Gare shi. Ga ɗan hango aiki ne tukuru kam tsakani da Allah. To haka. Yanzu wani lokaci za ka ga mun zo kan sunan Allah mun kasa wucewa. An kasa wuce aka fara gano shi, ana ta tambaya, to kaza fa, to yaya kaza fa, to yaya kaza fa, ya dan fashe. To wannan dan abin da ya samu, maza koma gida ka sake raya shi. Ka sake bin sa, ka sake bin sa, kaga inda ya makalkale. Ƙarshen ta sai kaga ka gano ninkin abun da aka karanta. To da haka, da haka ana tarawa, ana tara, mutum bai san yayin da zai zama bawan Allah ba. Daidai lokacin da mutum zai zama bawan Allah, a lokacin yana kallon kansa a duniya shine na ƙarshe na ƙasa. Shi kaman ya zo raki a duniya ne, duk mutane masu fishi, tunda bai kallon kowa sai kansa. In kana zai ba kai ba ta kai ike ba, kai ka riga ka samu, shi ne bai samu ba, shi ne abun tausayi, shi ne koma baya, shi yaya zai yi shiga cikin jama'a. To kaga daga inda mutum ya fara samun haka yana tafiya, to kullum abun karuwa yake. Sannan kuma abun da zai taimake shi zama cikin waɗanda suke gaban shi, zama dai da kamar yadda aka faɗi, zama da malaman addinai, amma ba malaman siyasa ba. Zama da malaman addini in an same su. Amma dai an ce shekara 700 da ta wuce cewa su kaɗan ne, ba su da yawa, balle kuma a yau su kaɗan ne. Ce malaman zamanin 'yan duniya ne, masu neman kuɗi ne. Sai yanzu abin ya ƙara ban da duniya, 'yan siyasa ne. Ga neman duniya, ga siyasa, ga jin daɗi, ga wane ne, duka fuzulu zan je. In aka ce neman duniya ya ƙare, to ga ɗan duniya ya zai koyar da addini? Sai dai a tafi ya iya larabci, ya iya Hausa, ya iya kaza, amma ba addini ba. Na'am. 171. Na'am. Na gan shi. Wurin. Eh? Haya'ul ƙarami. Ya gan shi. Na gan shi. Wa haya'ul ƙarami, na'am. Hashimati, eh. Eh, to wannan za a ce kunyan girmamawa, wancan ainihin aka ce masa kawaici. Ai kaga ka dubi yanzu annabi walima ya kira mutane, aka dafa abinci aka ba su, suka ci abinci, maimakon su tashi suka ƙi tashi, ko kuma ba su faɗa ka ba, shaɗin da ya kaddara kuma da rabon za a san haka. Annabi saboda ki girman kada ya kunyata su, domin in ya ce musu ku tashi ku fita, za a ce lallai an ɓata masa ka, amma dai ba mu kyauta ba, yau hatta kai muna gidan annabi sai da ya ce mu tashi mu fita. Kai ba mu san abin da ya kamata ba, ballantana lokacin an sake da magana. Kaga nan kunyan girmama su waɗannan mutane ɗin, a karrama su kada a tsinka su. Kaga in aka ce yau kun je ɗaki mu ta ce to ai sai ku koma. Ko? Kaga dai akwai ladabi ma a faɗin magana, akwai karramawa, amma ku in kun yi tunani ba ku kyauta ba. Dama dama in aiki ake. Ana aiki tukuru, an yi gumi, an gurzu, an gurzu, ce na yan anguwa kaza. Da wadda da zo kwashe wannan ku koma. Kaga nan ba ainihin abin ne ba tsinkawa ne ba. Kun yi ne aka tausaya muku, garin ku inda za ku je magariba ta kuma an sa doka ta ɓaci daga 6 sai 6 a garin ku, ko kuma a anguwan ku muna da labari an yi doka daga 10 ba a san gani wani mutum a waje. Yanzu kuma kaga mun ci dare, yanzu kaga 8:30 an yi sallar isha, sauran za mu ɗora, amma ƴan anguwa kaza ku ku ci. Ai kaga wannan ba babu kunyata, amma a ce to ai yanzu sai ku zo ku ci. Za mu je wani abin da ko ku zo ku ce suna da yawan ƴan matsaloli. Aka ga wannan inda kunya za a ji kunya. Amma sai karrama su, ya dinga shiga ina fita, ya dinga shiga ina fita, har suka fita da kansu. Kaga haza karam.
Shi ko wannan sai duba alaƙarsa hasham na ruɗewa za a ce kawai shi ya zama a ainihin ina da matsala ta shafe shi, to amma ina aure da ƴar manzon Allah. Kaga na sama ake girmamawa ma za ka nemi rabar su. A ganin yanzu ya za a yi iya tambayan annabi mazi, shi kuma ina aure da ƴar annabi. Ya za a yi tambayi annabi yana fama da sha'awa, ciwon sha'awa, ba ko ciwo da sha'awa ba. Muskila ne da ya ga mace ko ya yi kaza da ko ya yi wasa da mace, to zai zubar da maziyi. To wannan maziyi sai ya yi wanka, tun da abu yana yawan samunsa, sai ya yi kaza, ce kai ba zai iya tambaya annabi ba. Kaga wannan ita ce hashama. Girman annabi ya wuce ya iya ce masa kaza. Kaga nan ya so ya kama da me yake da suna misalin hashama, ka zo gaban malami kamar wani ya taɓa tsungulo shi a ɗan tsakanin ina jiya ne cewar to wani lokaci akwai malamin da zaka iske in ka kalle shi ka kalli girmansa har ka tashi baka iya tambaye shi. Kaga wannan zai shigo cikin wani hashama ne. Hashama ne a zo a ga abu na ce yi magana, yi magana, to irinsa a ce masa menene hukunci kaza, ko sai abun da ya zama dole dole. Shi isa sai ka ga manya sun yi shiru suna son irin wani mai gautsi tashi ce kaza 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 kaza, ibada amsa ba sa ce gaskiya ne, gaskiya ne, amma shi ya buɗe bakinsa sai ga ba fa wannan ba fa kowa ne yake da shi ba. Don wani lokaci mutum zai zama bai sani ba, ba zai iya tambaya ba, ya ce shi ma hashama yake da shi, kuma ba gaskiya ne ba. Saboda mu da dama muna juyar da abu. Idan mutum matsauraci ne, duk abin da aka yi masa sai ya ƙyale. In an yi magana ce haƙuri ne, ƙarya ake, ba haƙuri ba, matsoraci ne. Ai akwai irin wannan. Akwai meye ɗaya ma ne wanda yana yawan samuwa, sai mutum malalaci ne. Malalaci ne na inna naha. A tashi ai ce ka ni gaskiya na dogara da Allah, na dogara da Allah, in rabo na ne zan samu. Nan ko malalaci ne, rago ne na ƙarshe. Kai shi ɗan mugu ne. Duk wata hanya da ka sani ta sunna, duk wata hanya wanda aka ɗora sai da ya biyo ya akasa ta. Ya akasa ta. Shi kenan mutum ya zauna matsoraci, yana cewa shi haƙuri yayi, don ko ba haƙuri ne ba, matsoraci ne. A haka mutum kan kasance a rago, a rago na inna naha, sai ce shi yana jin ya dogara da Allah. Nan ko ba dogaro da Allah ba, ragwantaka ce. Za ku ga waɗannan abubuwa cikin jama'an mu. To shine wajen kada wannan, domin wannan hashaman in an sake kowa wanda bai sani ba bai ƙoƙarin ya sani, kawai in an yi karatu an tashi ɗauki littafi ya rufe, shi ma an magana ce ni ma ai na riga wajen na jin nauyin tambaya. Wannan baka dai ba, wannan an yi gargaɗi a wajen ilimi ba a nema, tunda shi wancan in ka lura tsakaninsa da Aliyu bin Abi Talib akwai wani abu na mai girma. Shi ko Maliku Allah ya ba shi irin wani kwarjini, irin kwatankwacin sai dai za a ce masa ƙasa, tunda a gaban annabi a galabiyan manyan sahabban a ƙarshe ƙarshen rayuwa ba sa iya kallon annabi. In ka je gaba annabi zai kai shiru. To amma kaga wa'annan ba irin wanda kallon wanda na ko kula ne ba, saboda girman annabin ya kai musu wata martaba daban. Irin su Amr bin al-As da ya zo mutuwa yana cewa gaskiya yanzu an ce sifata annabi ba zai iya ba. Kuma shi ne wanda za a ce masa ina Amr bin al-As, ce labbaika Rasulullah, zo jaron da na gari kaza, akwai gari kaza sun yi kaza sun yi kaza, kamar yadda aka yi mana barna a shekara kaza, sun mana barna a kaza, sun mana kaza kaza, ka ja dunduna kamar mutum kaza haka duka gabaki ɗaya su wani su wani su wani duka kwashe suka je a fita yaƙi da kai, aka je ka laƙana musu darasi ka je ka dawo. To amma sai ta kai bai iya kallon annabi, yana tuna abun da ya auku ga annabi, abun da ya wa annabi. To haka ya dai fito karanta fi fudulu kuma. Eh. Me ce? Haya'ul jinaya. Ina yake? Eh, na jinka. Eh? Me ce? Jinaya laifi. Kunyan laifi.
Ma'ana ainihin mutum ya yi laifi. Kamar misalin a ce maka ka zauna a gida zan yi baƙi, mahaifinka ce maka zauna a gida zan yi baƙi, maka ɗan ƙarami. Kar ka je anguwa. Ashe baka sani ba gidan ƴan uwanku su yi tafi anguwan Mu'azu. Shikenan da ka ga ya ba da baya, kai kuma sai ka fita kana da aboki a nan gidan din, sai ka je sai kuka yi ido da ido. Yaya? Me za a kira halin da ka shiga a lokacin nan? Na farko dai bai sunanka mai laifi. Go sannan kuma gashi ka shiga hannu irin wani mummunan hannu. Kuma za a dawo gida ko ba daɗe ko ba jima. To ka gane laifi sai aka kwatanta shi da laifin Annabi Adamu. Da aka ce masa duk abin da za ka yi banda wannan bishiya kakkace. Shaiɗan da ya zagaye ce abin da ya hana aka yi sa aka ce kakkaci, in ka ci za ka zama sarki. Idan ka ci ba za ka mutu ba. Duniya shi kenan wannan daɗin har abada za ku ci gaba da zama da kai da matarka. Isha a amma yanzu baka da tabbas. Ina gaya ma gaskiya ne, ina kasan na riga ka zuwa nan gidan ni ina tashi haka yake yi, haka halinsa yake, za ka gani kuma. Amma ko baka ci ba kanka, amma na rantse ma da Allah na gaya ma gaskiya ne. Amma muna riƙe naka yanzu ba magana muna magana wani abu ne ba. Shikenan kuwa Adamu sai ce ai kuwa ba. Sai ya ci. Take ko sai ga kira daga Allah. Ban ce kakkace wannan icen ba. Ya rufa da gudu. To kaga wannan ya kace kunya ce ta yin laifi. Daga nan Allah ya kawo masa kalmomi ya toba rabbana zalamna anfusana, aka ninka masa mukaminsa wanda yake kyau. Shedan yayi masa sharri sai aka waye gari ba don kuma wannan sharri na shedan ba da bai hau mukamin tsoron Allah ba. A da kullun yana zuwa gaban Allah a cikakke, tunda bai taɓa komai ba. Zai je gaban Allah yana cikakken bawa. Amma daga lokacin in zai je wajen Allah sai dai je wajen Allah yana na ƙasashe. Shi kuma girman auren Allah ka zama na ƙasashe. Amma baka zuwa Allah gaban ka cikakke. Ka je a na ƙasashe shi ne babba. Baka ga alkiyama ba aka taro mukamansa, kai ne mutum na farko da Allah ya halitta da hannunsa, dukkan nan cikin mu ba wanda Allah ya halitta da hannunsa sai kai. Kai ne wanda aka sanya mala'iku suka durƙusa maka suka maka sujada. Kai ne wanda iza maka za ka shiga aljannan ma da ake fafutuka za a je kafin aje daga ciki kake. Kai ne, kai ne, kai ne, wuce ka je ka gaya wa Allah a zo a yi hisabi, a zo a duba mutane, dan aljanna ya tafi aljanna, mai tafiya lahi wuta ya tafi wuta, kawai daga wannan wahala ta isa haka. Ya ce ku yi min rai, ba ku tuna abin da ya faru a kai nan. Ban manta ba, in ko kun manta, ku yi min rai, ku nemi wani na kila duk kun samu wani daga cikin jikoki na shine ga har Allah ba shi martaba kaza, ya samu ya sutale wannan muƙami. To shine abin nan wanda kuma kullum yanzu ɗin nan halin Adamun can na farko muna cikin sa ba ma yadda da na ƙasa. To haka. To sai a yi na yau. Me? Sule da inda ka kwana jiya? Kusa da inda kwana jiya, eh. Arfa'u darajat daga shi sai ƙarshe. Ina ko ga gan shi saki layi na ƙarshe wa arfa'u darajatin min me matsalar? Za a samu kan karatu. Arfa'u da wa arfa'u darajatin minhu, yani min alladhi madha kenan. Al-istiqbahu al-hasilu anil mahabba. Ainihin kyama da ta taso saboda so. Ma'ana wanda ya saba wa wanda kake so ka kyamace shi, wannan kyaman wata daraja ce mai girman kanta. Fastaqbahul muhibbi atammu min istiqbahil khaifi. Ainihin munanawan mai so Wanda ainihin mai so ya zama ya kyamaci saɓawa wanda yake so ya fi cika da kammala daga ainihin munanawa mai tsoro. Khaif. Tunda in mutum na tsoron Allah ba yakan kyamaci abin da Allah baya so ba. Yana son abin da Allah yake so saboda yana tsoron Allah. Yana ƙi abin da Allah yake ƙi. Yana muzanta shi saboda yana tsoron Allah. To amma wancan yana son abin da Allah yake so saboda son Allah. Yana ƙin abin da Allah yake ƙi saboda son Allah. A cikinsu wanne ya fi girma? Shi zai faɗi. Ba shi tambaya ba. Ha? Ai daɗi na da maganar ka ba ta fita sai na sha wahala ne. Abu ne guda biyu, mutum na son abin da Allah yake so saboda yana tsoron Allah. Yana ƙin abin da Allah yake ƙi saboda yana son Allah na faro, yana tsoron Allah ne ko? Me da bai na faro ne? Tsoro ne na fara ko? To yana son duk abin da Allah yake so saboda yana tsoron Allah. Yana ƙin duk abin da Allah yake ƙi saboda yana tsoron Allah. Ɗayan kuwa shi yana son duk abin da Allah yake so saboda yana son Allah. Ka gane ko? Yana ƙin duk abin da Allah yake ƙi saboda tsabar son Allah. Wannan yafi daraja? Na ƙarshen ko? Mai son abin da Allah yake so saboda tsoron Allah. Mai ƙin abin da Allah yake ƙi saboda son Allah kai. Mai ƙin abin da Allah ke ƙi saboda son wannan shine arfa'u daraja. ولذلك فإن هذا الحياة يكف العبد أن يشتكي لغير الله. Da aka kaga irin wannan tsoron, wannan kunyan takan sa mutum ba zai iya kai kukansa ga wani Allah ba har zuwa ƙarshe. To ga na yau ko ƙaƙa. Manzilatu sidiqi, matsayin gaskatawa ko matsayin gaskiya. Gaskiya, gaskatawa. Matsayin gaskiya, wannan matsayi hiya manzilatul qaumi al'azam. Shine matsayin masana Allah, su ne alqaumu a nan. Tunda abin da muke magana, muna magana masana Allah ne. Matsayin mutane, matsayin masana Allah. Kuma wannan matsayi al'azamu babban. Matsayin gaskiya, matsayin gaskatawa. Alladhi minhu tansha'u jami'u manazil salikin. Wanda wannan matsayi daga gare shi ne tansha'u jami'u manazil salikina. Ainihin matsayi gaba ɗayan matsayin masu bautan Allah daga nan yake tasowa, daga nan yake tsirowa. Ay allazi minhu tansha'u jami'u manazilisa, gaba ɗayan martabobi matsayoyi na masu bautan Allah yana kullowa da daga wannan matsayi na gaskiya da gaskatawa. Wa tariqul aqwamu, hanyar da tafi daidai a nan, allazi man lam yasir alaihi, wanda duk bai tafi a kansa ba, fa huwa min al munqati'in al halikina. Ai subhanallah. Huwa tariqul aqwam. Wato wanne ne tariqul aqwam? Gaskiya. Ko? Yin gaskiya shine hanya wacce tafi daidai. A dukkan hanyoyi na bautan Allah wannan ita ce tafi. Allazi man lam yasir alaihi, wanda bai tafi akan gaskiya ba, wanda bai ɗora rayuwarsa akan gaskatawa ba, fa huwa min al-munqati'ina, yana daga cikin waɗanda suka yanke a tafiyar, alhalikina. Wato kullum ina ga sai da duniya mutum zai iya sanin lahira.
A ce kun taɓa tafiya da daddare, tafiyan wasa. A ce ku shiga ruƙoƙin daji, wannan ya riƙe rigar wannan, wannan ya riƙe rigar wannan, wannan ya riƙe rigar wannan, wannan ya riƙe rigar wannan. Ku yi tafiyan kamar kilomita 5 ba waige. Tafiya ce kawai, ko rami za ka faɗa to ka faɗa da ɗan uwan gashi. Kuma kimsar daji kawai ake yi, ba hanya. Cikin ruƙoƙi. In ka kuskura ka saki rigar ɗan uwanka, ka ɓata kenan. La'alla ana ruwa, ga taɓo. Kuma ba za ka ce a jira a jira ba, tun da wurin na halaka ne, muntuna aka bayar, in aka sake gaba ɗaya za ku halaka. Wannan na riƙe da wannan, wannan na riƙe da wannan, wannan na riƙe da wannan, ga kaya rakwacam rakwacam, ga sanduna, ga menene, kuna ta tafiya, kuna ta tafiya. Idan ka kuskura hannun kai sutale daga ɗan uwanka, kai kuma shi kenan. Ƙarshen ta sai ka gudu ka gudu ka yi tafiya, ka ga ashe bishiya ce take motsi, ba ƴan uwanka ne ba. Ka ruga kai nan, ka tadda rafi ya kawo so sun haye. Wannan irin wannan tafiya sai su wani su wani suka santa. To tafiyar zuwa lahira ta fi tafiyar wa'incan ɗincan wahala. Don wannan da wannan za a kwatanta shi. Irin wannan yi sa ko wasa, ku yi wasa wata rana ku je daji, zai muku amfani. Ku yi wasa ku hau igiya, zai ba ku amfani. Ku je ku yi menene, ku tsallake wani wuri, zai ba ku amfani. Ku je ku ɗauki ka, zai muku amfani. A duniya da lahira zai muku amfani. Na irin wannan wujijjiga jikin. Wata rana a waye gari mutum ya samu ya rayu da kyar ya tsallake, bayan ya dab da mutuwa zuwa ɗauke shi. To haka tafiya take zuwa lahira. Wanda duk bai hau kan gaskiya ba, bai gaskata ba, baya gaskiya, ya yanke daga al'umman Annabi Muhammadu. Al'umman sun tafi, shi kuma ya halaka sahara. Ko an je lahira, ina alaƙarka da Annabi Muhammadu? Babu. Me dalili? Maƙaryaci ne kai. Yara, kafin a je ga yara manya, musamman ‘yan uwa masu wa'inda suke da su na fi taɓowa, masu nauyin karantar da al'umma tarbiyya. Wanda fa duk ibar gaskiya ya zace yaro yanka ma ƙarya ƙiri-ƙiri. Kaga duk abin da za ka yi, ka sani ba ni da wuta, ba ni da aljanna. Wuta ta Allah ce, aljanna ta Allah ce. Iyaka in ma barazana, ko in ta ɗauro in taɓa lafiyarka, in maka duka, in ta ɗauro ma ce je ka. Tun da ka min rashin gaskiya, amma ka ga min gaskiya, duk abu da zan ma sai dai maka, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza tsakani da Allah, amma sai dai ka yi haƙuri. Amma ba ya yanka ma ƙarya ba, ka bi ka bi ka bi ka tarar da magana ba haka take ba. Duk abin da yaro zai yi ana iya ɗaga masa ƙafa, amma ban da ƙarya. Ƙarya kam a hukunta shi, sai dai in abin ya riga ya zama bala'i. To amma kuma bala'in sai salati. Kenan yanzu mun yanke daga al'umman Annabi Muhammad. Maƙaryaci ya yanke daga tafiyar da ake. Irin da yadda ƙasar tafiyan wasan masu wasa, wannan kankame riga wannan, ku shiga cikin rukukin dajin nan, kana rigan na gaban kana sutalewa ko kun halaka. Kuma ƙwaran cikin ku da ma shine na gaban. Shi da ƙwaran cikin ku.
Yawan rantsuwa da
Ah, yanzu ka bari a zo kan rantsuwan mana, ɗauki ƙaryan tukuna. Me na ka bar ƙaryar tukun.
Kamar bayanin da yana tare da ƴan uwan shi, ƙarya ita ce ta sutale shi.
Ta sutale shi, yana cikin musulmai, yana cikin jerin annabi, ya nausa ya wuce, yanzu ya tafi aljanna. Shekara yanzu shekararsa da wucewa 1400 da ɗoriya. Yana tafiya, ya riga ya tsallake can. Yanzu muna da riƙe da duk wanda ya sutale ya yi ƙarya, ya mutu akan ƙarya, ya kubutu akan misalin abin nan, ya sutale daga wannan al'umma. Shi ya kama dajinsa daban. Ni ba abin da ifi bani mamaki a duniya.
Duk matsaloli ina mamakin su, amma ba abin da yafi bani mamaki wai arne baya ƙarya. Katar da musulmi ma ƙarya. Shi yafi bani haushi. Yafi bani takaici wanda mu da aka haife mu a cikin addinin musulunci ya kamata mun fi kakanninmu da suka musulunta. Ya kamata mun fi su gaskiya. Idan tarihi irin karatunmu, galiban karatun ba muna yi ne akan mu ba. To amma ka ɗauka ma ba mu ne mai irin inda muke, ka dubi arnan jahiliya. Arne fa yana gaba da annabi iyakacin gaba. Annabin nan ya kashe masa jama'a kamar yadda shi ma ya kashe wa annabin nan jama'a. Amma aka tambaye shi aka ce menene halayen annabi? Daga ciki yakan yi ƙarya ko baya ƙarya? Ya shuru. Ya ce baya ƙarya. Yanzu kana ga waye za a gitta sha kan wannan wanda yake iya faɗin haka? Sai dai ka je ce yau ƙarya ka dai. Ai akwai ƙari banda ƙarya ma. Akwai abin da yake ƙarya ma yana yi. To malam don Allah, don Allah ya za mu yi? Ya za mu yi malam Nura? Ƙaryan nan ba ta tsaya kan yara ba. Galiba ne abin da muka damu da yara ko mun halaka ƴaƴan mu su tsira. Wanda kuma ba haka ne ba, ya kamata mun tsira gaba ɗaya. Wanda duk kai hulɗa da shi yanzu kaga ƙarya a cikin maganar shi. In dai tafiya ta tafiya za ka ga ƙarya. Illa nadir. Gidanka ne za ka dosa kana da zai ce ku bari ga baban ku nan. Ga baban ku nan. To zo gashi kuma matsalan ƙarya, duk mutumin da ya yi ƙarya to har ya bar gaskiya to ya sutale daga jerin al'umman Annabi Muhammadu masu tsira, ya shiga yankakku halakakku. Sai dai a nan matsalan wanda kawai ta rage, zai dawwama a wuta ko ba zai dawwama ba, shi ne matsalan. To la Allah a ce kila ba zai dawwama a wuta ba, amma kam in ba wata ƙaddara daga Allah ba har mutum ya mutu yana ƙarya ta kusa ya shiga wuta. Wannan wutan ka kalli wannan wutan, ka kalli yadda ƙwaro ke babbakewa a ciki, ka kalli in an yi gobara yadda bala'i ke aukuwa a ciki, to sai ya shige ta. Nan kwanan nan wasu suka ƙone an gwana malam na jin mutu uku nan wannan wanda suka kwana ɗin nan kusa da abin nan ɗin su uku suka ƙone malam. Malam gaba ɗaya kafin gare sun ƙangame gaba ɗaya malam. Lufafan da aka samu su ta yi barkan barkan. Magana in aka danna ƙashin mallewa kai ya nuna. Ya nuna har ya ƙone. Sun ƙanƙame haka nan aka sa yadda ka san a samu kirare a sa a buhu. Malam, wuta ta yi musu. A ce ko da iyakacin azaba kenan. Wanda ya ƙarya haka mutuwarsa zai irin mutuwan wanda za a babbaka shi mutuwan ko wannan kaɗai aka faɗi mutum ya ce kai ƙaryar nan ya kamata mutum ya san yadda zai. Kuma wallahi mutum zai iya barin ƙaryar nan. Ya rayu. Iyakaci a farko za ka fara faɗa da mutane. Mai isa ba za ka yi mana wannan mai kyau ba mai arha ce a mana mai arha tsada gare shi kaza kaza. Mun kuna sai ku sai in ba ku sai ku bar min abu. Daga nan wannan sana'a ba ta yi bana batta. To amma ƙarya, ƙarya yadda abin da a tufan da muka sa ƙarya, takalmin da muke ƙarya, menene sana'o'in da ƙarya, yaudara, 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 wannan shine mai kwalitin kuwa ba shine mai kwalitin ba. Ka sayo kaya sabo ka ga mai na gwanjo ya fi lasting akan sabo. Sannan za mu je lahira kuma mu 'ya'yan musulmai ne. Arne mai bautan gunki.
Ka dubi wanda na biyu wanda Amr bin As ya same shi ce ya je yana musu da'awa, tunda mutanensa ne ƙauraye, tunda shi mayaƙi ne, ya je ya same su yana jan hankalinsa, kun gani ko musulunta kaza, ce kai wane, kada ka je ka halaka kanka akan mutum, akan son mutum. Ina ga kana son ɗan talikin nan ne. Kar ka je ka halaka kanka akan son wani mutum, ka ɓata rayuwarka har kai ƙarya a kan shi. Yace wallahi ba ƙarya nake muku ba, gaskiya nake faɗa muku. Su arnan nake masa wa'azi, yana nuna ga halayen annabi, ga matsalolinsa, ga halayensa, ga irin lamarinsa. Nan talukin nan gaskiya ya zo da ita, gaskiya bai kamata a ci gaba da faɗa da shi ba, ba daidai ne ma a ci gaba da za a masa, saboda ina da kai suka ce kai yanzu ka musulunta, kai ka bi shi, ko da ka bi shi, kada ka je ka halaka rayuwarka kai ƙarya a duniya saboda kana son wani mutum. Wai wani mutum ɗin fa da kenan. Sai ce gaskiya nake faɗa muku. Mutum kuma yanzu wace muna alwala, muna wankan janaba, muna karanta alƙur'ani, kai ƙarya. Mutum bai zo ba ka ce ya zo in auren aiki ne. Ka rubuta masa ya zo. Duk da ya kamata ina kallon dattawa da fi kallon yara. Ainihin abin ya ce maka aji ya ce wane wane ka ce ya zo, ko bai zo ba. Akan wannan ka ɓata addininka, ka sutale daga mabiya annabi Muhammadu. Ka faɗi magana a je a tara ba haka take ba, kuma da gangan kai kai. Ban ji ba?
Kamar zai iya fita idan za ka je masallaci kana da abu sai kamar ana iya gani ka je da ita ka zauna ka iya samun ka samu abun nan amma ba zai zo ba.
Da Allah na kusa kuma maimaita mu. Aliyu.
Kama wuri cikin masallaci.
Eh? Eh, cikin masallaci.
A kama ma mutum wuri.
Eh.
Ka ba shi wani littafin sa ko wata ajiya ta ne sai ga ni nan zuwa ka kama min wuri, amma shi bai zo ba, ya halatta haka?
Eh, kana iya ce ai da bambanci, ya ce ina nan ya fita ne shi da kai ƙarya. Nan wurin din na kamawa wane ne abokina na kamawa. Kaga shi ku ta walle walle ne za ku yi. Amma ka ce masa ya fita, tun da kaga ya aje in ka zo da hular shi ka aje shi. Bai ma zo masallacin ba. Yana sai yana gararin sa. Haka za ka ce wannan wane nan wurin da yake da suna abin sha ai ka dai kaga hula akwai mai wurin. Tana ce na kamawa abokina ne. Ce a to gaskiya haka bai dace ba. Tunda wanda ya zo shi ke da wuri. To ma da wurin mu ma da za a ce muku jama'a ƙaryan mu ta masallaci ce ai da ba za a ce da sauƙi ba. Tunda dai ƙarya duk ƙarya ce. Mu'amalolin mu daga sama har ƙasa. Mu'amalan tsakanin ƴaƴa da iyaye ƙarerai ne. Mu'amalan tsakanin mai aiki da masu yin aiki ƙarerai ne. Mu'amala tsakanin ma'aikatan gwamnati da gwamnati ƙarerai ne aka rayu kansu. Kaga idan misalin muka bar karatun muka dole ku fita fada karatun. Idan muka bar shi a cikin irin masallaci gaba ɗaya ba ku tuna wancan. Eh? Ba ku tuna wannan. Yau mu'amala tsakanin miji da mata ƙarya ne. Ita matan ga yadda ta ɗauke shi, shi ma ga yadda ya ɗauke ta. Illa akwai na Allah, amma ƙalilu mahum. To wannan ƙaryan babbar wanda ake magana, wannan ai ƙanƙanuwa ƙaryan masu taƙawa ne. Su kuma nan suka rusa aikinsu. Amma wannan ba shi kuma yanzu wannan ƙarshen ta sai ku koma kan wannan na maganan kama wuri. Kai shi kama wuri ba ke wai. To mallam kama wuri ga wayancan manyan manyan ƙaryarin su kuma za mu yi da su. Yau ƙarya a makaranta za a rubuta maka takarda ce kai waliyin Allah ne, baka taɓa sabon Allah ba, ga kaza ga kaza ga kaza, kuma makarici ne ga ƙarshen ta ma ɓarawo ne a makarantar. An kama mutum ya yi sata sai rubuta masa a husnul sayar wasu a ce ya yi bawan Allah ne, ka duba haɗa wuce.
Yanzu misalin a ce maka a ƙa'ida ta gwamnati duk ɗan da bai halarci makaranta 75 ne ko? Ɗan da bai halarci aji 75 ba ba zai jarraba ba. In ana jarraba wani take zai je biya kuɗi shiga jarraba. Yau iyaye sai su tura 'ya'yansu kwana 2 makarantar islamiyya, kwana 3 makarantar boko. A ce lalura ce, e ko i canza kwanukan. A wannan izo abin ran Litinin izo, ran kaza ya tsallake, ran kaza ya je, a haka wai zai haɗa certificate biyu. Yau ga maganan wannan kare mutum ya je ina shekara 70 sai ce shekara shi 30. Ta ga wannan ɗan 30 ɗan kwana 30. An karkata shi. Ko ba marfi? To. In ban da ba don canje-canje da aka yi ba na zamani da aka ƙara, sai ka ga mutum ya yi jarrabawarsa shekara kaza. To amma saboda an fi son ɗanya-ɗanya sabon jarrabawa, sai ce a canza daɗin jarrabawan a sa masa lokaci kaza. Sai dai yanzu na gaba da canzuwa. Kila wannan an yi maganin wannan ƙaryar. To amma ko da yake ɗan Najeriya ƙarya. Karatun addini fa mutum ce wannan mu mun sun da jami'a su shekara 30 20, wanda ya wuce shekara 20 ban da shi. Sai aske gemu shi. Ya aske kansa gaba ɗaya. Sai ya rubuta shekararsa 17. Wannan ne na 18. 20 ɗin da ake nema ma bai kai ba. Kuma wannan zai je karatu addini? Da wani addini? Sai dai ya halakar, amma ba ya shiryar ba. To saboda haka nan wa'annan karare kun ana magana ku daina ɗauko ƴan ƙanana ƙanana abubuwa, ku shiga ciki ku ɗaɗɗako manyan wanda muke ciki.
Game da islamiyya,
Islamiyya.
maganar wannan sayar wasu shi ma ya shiga.
Eh. Eh, ya kamata cikin yaran nan inda ɓarawa ce ɓarawa ne. Inda ɓarai ne ya ce ɓarai ne ya ce. Maganin islamiyya ne ya kamata duk ɗan da ba a samu halartansa aji 75 ba, ba zai jarraba ba. Ya so kwashe ‘ya'yansu su kai wata makaranta. Abin da ka samu kaɗan Allah ya masa albarka. Kawai dama ya ce ti kaga malam uban ya kawo ɗa zai yi karatu da gaske, munan karatu ne ake da gaske. Hasali za ka gama ba ma wasu kuɗin kirki ake biya ba. Wanda kuma ko da an biya kuɗin kirkin ba laifi ne ba. Tunda menene in an biya kuɗin kirkin makarantar yanzu a cike take ga ana ta haihuwa. Ai kaga da kuɗin ku ne za a faɗaɗa makarantar. Da kuɗin ku ne za a sake sai a ƙara kaza. Daɗa haihuwa muke yi. To don haka nan kaga don an sa kuɗin makaranta da yawa ma bayan an tara abun duka gare ku zai dawo. Saboda haka nan amma duk ɗan da yake shan ruwan tsuntsaye ce shi yana boko yana islamiyya kai ɗaya. Ana digiri, ana master digiri, ana doctorate digiri a islamiyya.
In ka ɗauke zuwa akwai ɓangaren sa IBAS kana iya bi. In kuma boko za ka ɗauka, babu laifi ka ɗauki boko, ka yi, ka je ka yi ta a wanda in ka hatta kai waye kai waye kai har ka zama prof kai ma ta inda ka ɗauka. Amma ka zama maƙaryaci lokaci guda ɗaya. Wannan ya kamata hi isa ka ga wa'innan anna sun shallake mu. Ba su yadda da gaure-gaure. Gashi anna ne. Mu kuma musulmi sai ce a taimaka, a taimaka, ya da zai ce ya za a yi isa muke jin daɗi tun da duk komai ku ne. Sai buwan daɗi sun halaka ka.
Malam, magana ƙaryar nan, ma'aikata nake da su guda biyu. Ɗaya tare da shi muna aiki da shi har ya gama karatun shi, har ya je bauta, zai je bautan ƙasa, bai samu ya je ba. Sai nake tambayar shi me yasa bai je ya yi bautan ƙasa ba? Sai ya ce shekarun shi sun wuce. Sai na ce a to ai ana rage shekaru.
Kai gaba kake ba shi shawara.
Ana rage shekaru, sai ce Allah kiyaye. Ya za a yi saboda ɗan da zai je sai ya rage shekarunsa?
Don je
In dai ya rage shekaru ne shi ya haƙura.
ya haƙura da wannan bautan ga.
Sai shi kuma wannan in ka gan shi ma taba ma yake sha.
To,
Sai shi kuma wani muna tare da shi, shi ma zan za a ce Ustaz, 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 kuma yana shan karatu da shi. Sai shi kuma ga shi ya tashi zai nema aiki, sai aka ce sai ya rage shekaru. Sai ya rage shekarun sai aka ce sai ya ba da 15,000. Sannan a rage mishi. Sai ya kira ni a waya, da Allah ya taimaka mishi da wannan kuɗin a rage mishi. Kuma a rage mishi. Sai na ta mishi bayani ya za a yi kaza kaza kaza, kai kana kaza kaza kaza.
Kana ustazu.
To ga yadda al'amuran suka kasance.
To wannan labari ne aka bani ya min wayo haifa faɗi hikaya. Abin da ke ba da yana da ma'aikata guda biyu. Ɗaya yana kallon sa wani wujigari wujigari. Zai suna aiki da shi ya yi shekaru. Amma yana karatu, yana aiki, yana zuwa jami'a, yana aiki, yana zuwa, ya gama. Da ya gama shi kenan, bautar ƙasa ta rage, ya samu takardar hidiman ƙasa suke kamar da suke cewa. Da ya tashi sai aka ce ai shekaru su sun yawa, shi yanzu sai dai a bashi certificate kawai, ba magana hidiman, ya wuce hidiman ƙasa. Sai ce to ainihin za a ɗauke shi aiki ma ko?
Tambayar shi.
To shi kenan, wannan iyakacinsa kenan. Sai ya ce shi Allah ya kiyaye ya rage shekaru saboda je ina neman takardar hidiman ƙasa ba zai yi ba. Hasali ma mutum a taba yake shi. Sai ga wani can ustazu ustazu. Shi kuwa yana zuwa kawai da ya je ya gama aka ce masa ainihin ya yi hidiman ƙasa yana neman aiki, sai aka ce sai ya rage shekaru. In ya ce ya je ya rage shekaru aka ce sai ya ba da 15,000. To shi ne zo yana neman rancen a ba shi kyautan 15,000 ɗin. Sai ya ce a'a, to ai in kai haka ka yi haram. Ya ce to ai shi kaza kana ustazu za ka rage haka. Ne nan nuna cewar abun baƙi ciki sai kaga wanda kake tsammanin mutumin da ya zama mutumin kirki sai ga al'amura suna nema bil aksi. To Allah kiyaye. Ku bari mu ci gaba. Nan dai inda muke nan nagan shi shine muskilan mutum in dai yana tafiya, in dai bai tafi akan gaskiya ba a rayuwarsa, to ya so tale ya zama minal munqati'in al halikin. Wa bihi, da gaskiya ne tamayyaza ahlun nifaq min ahlil iman. Aka mayyaze ainihin masu munafukai daga ma'abota imani, da shi ake bambancewa. Tunda munafuki kullum yana bayyana maka abun da ke bakinsa saɓanin abun da ke cikin zuciyarsa. Zai zo gaban ka ce ma kaza kaza kaza, sai ka ɗauka haka ne, alhali ba haka ne ba. Wasu kanul jinani, da gaskiya ne ake bambance mazauna aljanna min ahli nirani, daga mazauna wuta. Da ji dai masu gaskiya su ne mazauna aljanna, maƙaryata maciya amana su ne mazauna wuta. Wasu a ce maslaha za ka je kire ce kakku bari malam ya je in ɓangare na ne, kakku bari Alaji ya ji. Ina wane ce ai wani matsala same shi ne, ina ma ne yake ne, wani dan abu ne ya tare shi, alhali jiya ma bai so ba, shekaran jiya ma bai so. Da Allah zan fita in an zo zan ce baka nan. Eh? Ƙarya.
Ya shafi misali, wani wanda zai je yaƙi.
Eh.
Wato gaciya.
Ai hila ne wannan. Ba ma ƙarya ce ba, wuri ma ba ɗaya yake ba. In ka duba rayuwa, ai da dama mutane da wannan ƙaryar ne suke fakewa sai su je su yi wannan. Ita ko wannan sunanta ma hila. Su kuma sannan ka dubi wancan irin halin da aka shiga. Ai kaga wannan hila ce, wanda zai je makaranta hila ce, ba yaƙi ba ne ba. Wanda ma'aikaci bai zo ba a ce ya je, ai ba yaƙi ne ba. Ai ba zai yi ba ka ce wa mutane ai anna suna da digiri da yawa, musulmai ba su da digiri da yawa, kai ma tafi karatu abinka. A'a, mu gaskiya take taimakon mu, ba ƙarya ba. Ba daidai suke ba sam. Wannan ita ce dama kwanan da muna maƙiya Allah ke fakewa, ana faɗa yawai su koma wannan ɗan ɓangare. Kai na faɗi idan sama a baya. Ko mutum matsoraci ne sai ce shi mai haƙuri ne. A kaga ba gaskiya ne ba, abin haƙuri daban. Mutumin nan malalaci ne, rago ne, sai ce tawakkali yayi. Wannan ba gaskiya ne ba. Yaƙi tsarinsa, matafiyansa, hulɗarsa daban. Sulhu hulɗarsa daban. Wanda ma mun ga dama ma za mu tafi da shi magana akan a miƙe. Domin menene shi wancan hila sunan shi. Kamar a ce maka hasada gifta. Akwai hasada za ka ga wannan cewa mai kyau. Asalin hasada an halicce ta ne, an sa wa ɗan adam ita ne saboda yi kishi kada wani fishi. Saboda haka aka ba shi hasada. To sai aka gari shi ɗan na amfani da ita, arzikin wane ya karye ya dawo gare ni. Ɗaliban wane su fashe su dawo gare ni. Wane lamarinsa ya sosoce ko da ba zai dawo gare ni ba, sai ta koma hasada kuma haka. Wannan ita ce ta shaiɗan, amma asalin hasada mai kyau ce. Su wane suna da masallaci filoti 20, to mu kuwa in Allah da masallacin masa ya kai filoti 30. Ya kamata mun fi su da 1/3. Shine wannan gibda. Su wane sun haɗa kaza a lokaci kaza akan addini kaza ce. Lalla su ƙwara nawa ne? Ma'aikata cikin su mutum nawa ne? Attajirai a cikin su mutum nawa ne? Masu menene mutum a cikin su nawa ne? Samari nawa suke da su suka iya haɗa kaza? Ko a ice za mu iya haɗa wannan kuɗin. Ku zo mu haɗa. To saboda haka nan, saboda haka aka yi wannan, aka halicci hasada, amma sai amfani da ta ɗayar muguwar. To wannan haka. Wancan sunan shi hila. Kuma ko da hila ma ba kowace ta halatta ba. Akwai hiloli 80 da wani gudu haram ne, amma hila uku aka halatta. Shi ba hila sunansa ba ƙarya ba, amma sunan shi fassarar kalmar alkadhibu, amma sunansa hila. Ya fito? To haka, ku lura da in ana tafiya in aka ɗauko abu za a yi abu, sai shaiɗan ya shiga sai fasa abu. Sai dai ka san bakin zaren kawai ka ja zare. Sannan ba shi ne ba, dole ya koma. Wa huwa gaskiya saifullah. Takobin Allah ne fi ardihi. Allazi ma wudi'a ala shay'in, wanda ba a sara shi akan wani abu ba illa qata'ahu. Wato gaskiya ita ce za ta taimake mu. Ƙarya ba za ta taɓa taimake ba. Maganan a yi wa mutane ko sannu sannu ko bai kai ku fito ku faɗa musu gaskiya. Illa in an tashi wajen babin da'awa sai a ɗauko shi sannu sannu. Za a fara da kaza, ba wai ba za a faɗi kaza ne ba lokacin faɗinsa ne ba, a za a fara da kaza, in an gama kaza sai a ɗora kaza, sai a ɗora kaza. Kamar misali ne wanda wani yaro da zake ne mai ƙaro mana, muna maganan gaskiya yana cewa rantsuwa akan ƙarya. Cewa ba mu zo kan rantsuwa ba, za mu zo kanta. Wannan ma maudu'in ya fito tukuna. Har yana tabbatar yanzu kowa ya ji shi a jikinsa. Yanzu mutum ya sutale daga manzon Allah in dai har ya ne shi makareci ne ƙwarai. Kila masu an kai to yanzu ya za mutum ya dawo. Sai wallahi ya rage naka, za ka iya dawo. Ka dawo ka faɗi gaskiya ko da bakin ranka ko a bakin rayuwarka. Ba muna galiba ne ana faɗin falalan karatu sai ka ga wani kila na yake kamawa a fudulu. Amma ko da babu falalan kai gaskiyanka. Mana cewa ainihin ana ba da labarin gaskiya wurin Abdulkadir. ‘Yan fashe suka same su akan hanya, suka yi musu layi. Kai mai Alaji mai hannunka kaza kaza, kai mai hannunka kaza kaza, kai mai hannunka duk aka karɓi. Ya kaza kan yaro, nawa ne a hannunka ke 40,000, miliyan 40. Kuɗin sun kusa kai haka.
Ha, miliyan 40. Yaro kuma gefe. Wannan kai sai dai oga. Aka ce aka an gama ce ga mun gama dukkan komai, mun gama karɓe komai. Sai dai wannan yaron. Ya ce yana tare da miliyan 40. Miliyan 40 ina suke? Ce ga su. Su fito da su. Me yasa to kai ka gaya mana miliyan 40 baka ɓoye ba? Yace uwata ce ta ce min makaranta za ni. Uwata ta ce duk inda zan je in yi gaskiya. Wasiyar da uwata ta yi min kenan, duk inda zan je in yi gaskiya. Haugansu sai fashe da kuka. Yaro kaman wannan shine zai yi gaskiya tsakaninsa da Allah, ni a babba haka wanda komai na tsoro na in kasa yin gaskiya saboda Allah, kuma musu da kansu duka. Daga yau na tuba daga sata. Yaransa suka ce to dama san kai ne ogamu a halaka. Sai yanzu ka zama oganmu zuwa ga Allah. Mu mun tuba haka. Kaga gaskiyar yaro, za ko kai kanka a rayuwarka akwai ran da za ka yi gaskiya kafin dare ka ce yau dai na halaka. Amma gaskiyar na zai sai ka ga Allah ya tsallakar da kai a ruwan sanyi. Ko da ba za ka tsallaken ba, ka ɗauka wannan gaskiyar in ka yi ta halaka ka za a yi, to ka bari halaka ka. Kai gaskiya kawai. Wala wajaha batilan. Wannan gaskiya bata taɓa durfafan ƙarya ba illa ardahu, sai ta yi wa ƙaryar nan rugurugu. Wasara'ahu, ta kwantar da ƙaryar. Man sala bihi, duk wanda ya amfani da gaskiya wurin faɗa, lam turadda saulatahu, ba a iya maido da harinsa. Duk wanda ya hari haka. Wa man nataqa bihi, duk wanda ya furta gaskiya, ala al-khusumi kalimatuhu. Kalmarsa za ta ɗaukaka akan abokin gabansa. Gaskiya fa huwa ruhul a'mali, shine ruhin aiki. Duk aikin da aka sa a gaskiya a cikinsa, malam ba zai yi baya ba, za ka ga zai albarka. Duk wanda ya gaskiya a sana'ansa, malam ko ya sha wahala a farko, a gaba zai ɗaukaka. Duk mutanen da ka zauna da su da gaskiya, kakkace bari ka yi a hankali a hankali, malam fito musu gaskiya ga yadda abun nan yake. In kuna zama ku zauna, in za ku tafi ku tafi. Kakkace za ka to mana ko a sallah ka za ka ce ka ɗauke ce to ga fa yadda annabi ya dinga sallah, irin ta zan dinga yi. Idan ba kwa son irin ta, ga limanci na haƙura. In dai kuna son muku sallah da irin wanda kuke so ne, a'a ba zan iya ba. Ku sa liman ne zan bi shi. Ba wai zan je in balle yi na a masallacin ba, a'a. Ko mutum farko ba mu yi masallaci saboda wancan inda ake ba daidai ba. Saboda can muna fara karatu za a ce ya isa. Muka ce to mu koma gefe. Juma'a ta haɗa mu. Wa mahakkul ahwali, gaskiya ita ce masosan abubuwa. Wal hamilu ala iqtihamil ahwali, gaskiya kan sa mutum ya kutsa cikin ban tsoro. Imma ya halaka wa imma ya sha. Wal babu alladhi dakhala minhu alwasiluna ila hadarati dhil jalali. Gaskiya ita ce ƙofa alladhi dakhala alwasiluna minhu. Masu kaiwa ga Allah ta nan suka shiga. Duk wanda kaga ya kai ga taimakon Allah to ta hanyar gaskiya ji. Ba wani doki da za ka hau, ba wata ƙofa da za ka shiga ta ƙofan ka kai wurin Allah sai dai da gaskiya. Ila hadarati, zuwa mahalartar zil jalali. Wa huwa asasu bina addini. Gaskiya ita ce foundation ginin addini. Kaga kenan ba za ka yi gina addinin musulunci da ƙarya ba. A ce kana zuwa makaranta yau ka zo, yau ba ka je ba, jibi kai ƙarya, gata kai menene, gata kai menene, ka saboda kana son ka haɗa wanda kai two in one ɗin nan, mustahil. In za ka ɗauki gaskiya ka ɗauki gaskiya. In addini ka tsaya ka yi addini. Ainihin in ko za ka taimaki za ka yi da'awa ka tsaya ka taimaki da'awa. In siyasa za ka yi ka je ka shiga siyasar ka. Wai hana ka?
Ka je ka shiga siyasar ka, ka nemi kuɗin ko kai fadanci ko kai menene, duk wanda zaka bi ka je ka siyasar ka. In ko zaka yi addini, ka zo ka tsaya ka yi addini. Shi ke na son ka ɗan siyasa dai. Kuɗin ka kake nema, to zaga ka nemi kuɗin ka. Amma ka bar masu da'awa, masu ba wa al'umma tarbiyya, su tsaya su ba wa al'umma tarbiyya. Amma in ba haka ba, to addini ba inda zai je. Duk ko da misalin an haɗa ƙarya babba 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 an yi nisa ba na za a ruguzo ƙasa rana ɗaya warwas. Amma ko in akan gaskiya aka yi, duk harbin duniya da za a yi, duk wata barazana da duniya za a daka lokacin da ake duka iyakaci ku tsaya cak, ba gaba a lokacin. Amma daga inda harsashinsa ya ƙare, ko kuma gaba za ku yi. Dagawa gaba za ku yi. Illa lokacin da ake ana muku lugudai ku tsaya cak. Saboda ku ga iyakacin inda lugudan zai ba da, iyakacin abin da za a rusa muku. Daga nan sai ku ko kuma ku canza usulubin yadda tafiyan zai tafi. Amma ba a tafiya, ba a yin addini da ƙarya. Ba a shirya addini da ƙarya. Wa huwa asasu bina'id din. Wa amuduhu, ainihin gaskiya ita ce ginshiƙan fostatul yaqin. Kasa akwai yaƙini. Yaƙini kamar wata tanti ce. To tanti yana da ginshiƙai da suka tare sama. Kamar mu da yake ba mu tanti, mu amma muna da rumfa. Rumfa ginshiƙai, ainihin dirkoki ne suke riƙe rumfa. A ga an kafa dirka ga rumfa, ko da irin yar karamar rumfa nan, yar shargallin na a zuba kara a kai, kai menene, kawo yar zana a sa a kai, ko zazzauna a ciki. To shine yaƙini, rumfar ita ce ainihin yaƙini. To abin da ke riƙonsa gaskiya ita ce take zama ainihin ginshiƙan rumfa addini. Kun san ko jama'a, ku kallo addinin da muke, ku kallo irin rayuwar da muke a yau. A addinin tukuna, ka bar ma sauran sassa ba a ba su ba a matsayin ba sa ciki ba, suna ciki, amma a fara wanke addinin tukun. Wa darajatuhu, darajan gaskiya taliyatul li darajatin nubuwati. Daga annabiyuna sai siddiquna. Martaba kai ko wannan da ya tabbatar mana gaskiya ba kamanta. In duk maganganun gaba ba su shige ka ba, wannan sa shige ka. Eh eh.
Ya ya gudu bayan gaskiya.
Eh, shi ikhlasi ai wani kusan ɓangaren sa ba haka yake. To ai gaskiya ce ta kafa ikhlasi, in ba don da gaskiya ba kaga ikhlasin ba zai yi ba. Tunda mutum ya yi gaskiya na ikhlasi har ikhlasin ya karbu. Ikhlasin bai tafiya sai da gaskiya. A sau na mutum zai zauna yana ta yin abu yana taɓa, sai a ɗauka ikhlasi nan ko ba ikhlasi a ciki. Dole ikhlasi sai mai gaskiya ikhlasi. Ka duba fa, ka duba daga annabtaka sai siddiq. Martaba ce Allah ne faɗi martaba innan nabiyina was siddiqina was shuhada was salihin. Marati. Malam, ina jin ni da abin da ce sai Allah mun gode ma da muka yi karatun nan yau. Ba wai ba mu san karatun ne ba, mun san karatun, amma tunanin matsayin karatun. Ba wai baka taɓa jin labarin gaskiya tana da kyau ba. Ka sha zaunar da mutum ma kai masa.